Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙasa ya zauna saman kafet, cikin jin kunya ya fara gaishe da kaka. Sai ta ji nauyin shi ya kama ta, ita ma cikin girmamawa ta amsa. Wurin ya ɗauki shiru. Katse shirin ya yi. Dama ni na aiko kiran Huda. Na san na yi kuskure, ba haka ya kamata ba. Sai na fara neman izini daga magabatanta. Allah sarki, na ɗauka irin samarin nan ne 'yan iska masu zaman kashe wando a layi. Amma ban gane ka ba. Sunana Khalid Ibrahim Balarabe. Muna zaune a Millennium Suite ne tare da iyayena. Sannan ni lauya ne kuma babban mai ba gwamna tsaro. Allah ya taimaka ya yi albarka, amma menene dalilinka na zuwa wurin Huda? Cikin jin kunya sosai ya ce, tun farkon shekarar da ya gabata na haɗu da ita za ta makaranta, Allah ya ɗaura min santa saboda nutsuwa da kamun kai da na gani a tattare da ita. Sai Allah bai sa mun fahimci juna ba saboda ni ɗin ba mazauni ba ne. Har na fidda rai da sake ganin ta, sai Allah ya sake haɗa mu yau na fito gidan kawuna a nan cikin Mafindi. Allah sarki, wane ne kawun naka? Alhaji Mamman Balarabe shi ne ƙanin mahaifina. Au, Alhaji Mamman Balarabe dai na ƙasan layin nan? I kaka, Allahu Akbar. Mutumin kirki mai taimakon talakawa da marasa ƙarfi. Allah ya ƙara rufe asiri, amin. Yanzun dai maganar gaskiya ba ni da ikon baka damar magana da Huda, sai na yi shawara da mahaifiyarta. Kuma akwai dangin mahaifinta suna nan Karofi. Idan Allah ya sa kun fahimci juna da ita kuma ta aminta da kai, kaga sai a sanar da su. Shi kenan, na gode sosai kaka. Kuma haka ya yi min, zan saurare ku. Allah ya yi albarka, ko ruwa ba a kawo maka ba? A'a, na gode, zan koma. Ya saka hannu cikin aljihu ya ciro damin kuɗi ya ajiye, amma fafir kaka ta ƙi amsa. Domin Alhaji Tahir Jagaba ya koya mata hankali. Jiki a sanye ya ɗauki kuɗin yana tsoron kada su hana shi ita. Har ya fice daga falon kaka ta ce, Huda, fito ki yi mashi rakiya mana. Tana turo baki gaba ta fito sanye da hijab babba har ƙasa kamar wacce ƙwai ya fashewa, ta nufi ƙofar gida. Yana jingine jikin motar shi, hannayen shi rungume a ƙirjin shi, yana kaɗa harshen shi kamar ƙaramin yaro. Tana fitowa ta tsaya nesa da shi tare da bashi baya saboda bata taɓa tsayuwa da namiji ba a rayuwarta. Ko lokacin Alhaji Tahir cikin gida yake shigowa, yana saman kujera tana ƙasa har ya tafi. Shi yasa wannan ɗin ma ya zame mata sabon abu duk da ta tsargu. Kallon ta yayi sama da ƙasa ya limshe idanun shi saboda abin ya bashi dariya matuƙa. Ƙwaila ba gaisuwa ne? Sai yanzu ta gano wanda ya zo neman ta. Wato shi ne wanda yake yawan tare ta a hanya, yau har gida ya biyo ta ko? Me yasa dai ka biyo ni? Me yasa dai ka biyo ni har gidanmu? Eh ɗin, ki juyo idan ba tsoro ba. Da sauri ta juyo tare da tsare shi da idanu irin ka yi abin da za ka yi, irin ka yi abin da za ka yi mana. A hankali ya tako zuwa gabanta. Ina wuni, Anty Ƙwaila? Yadda ya yi magana har da rusunawa ne ya ba ta dariya sosai. Allah ya sawwaƙa in zama anty. Ƙazami irin ka. Kallon jikin shi ya sama da ƙasa, yana sanye da wandon jeans blue sai t-shirt baƙa, sun amshi jikin shi sosai, abinka da mai kyau. Harshe ya shiga kaɗawa yana zaro idanu. Wai ko yau ɗin ma ban wanku ba ne? Ka wanku kamar biri, ta faɗa a sakalce tana dariya sosai kuma abin ya mai kyau. Ya shagala yana kallon ta. Ganin ya maida ta mahaukaciya ya sa ta gintse fuska, ni dai zan shige gida. Dama cewa aka yi na raka ka. Kamar wani makaho. Wayyo, kada ki tafi, wallahi ban gaji da ganin ki ba sahiba Ƙwaila. Kada ka sake ce min Ƙwaila, yi haƙuri na manta kin girma fa. Har kin isa aure tun daga ni na zo. Ba wannan ba ma, yanzu dai ki tsaya mu yi magana. Ya tsagaita dariyar shi. Ina so ki bani lokacin ki mu fahimci juna idan ba damuwa. Wai menene kake nema a wurina don Allah? Ta katse shi. Zaro idanu yana kaɗa harshe, lallai ma yarinyar nan duk bibiyar da nake maki da irin wahalar da na sha saboda rashin ganin ki zuwa bayanan da na yi wa kaka a yau baki gane abin da nake nema a wurin ki ba. Fuska a ɗaure ta ce, i ban gane ba, ka min bayani dai. A sanyaye kuma a raunane ya kashe murya kamar mai neman gafara ya furta, I love you Huda. Daga ƙasan ƙafarta har tsakiyar kanta ta ji wani yar domin kalmar ya tsaya mata a zuciya. Ƙara matsowa ya dab da ita suna shakar numfashin juna. Do you love me?
Rufe ido ta da tafukan hannunta. Ƙara kashe murya ya yi a raunane, baki bani amsa ba ƙwaila. Harara ta banka mishi domin ta tsani kalmar ƙwaila da yake ce mata. Tana ja da baya a guje ta shige gida tare da furta "Yes, I do." Yes, ya furta tare da dafe saitin zuciyar shi. Dama na san ke rabona ce Huda. Allah kaɗai ya san irin wahalar da na sha akan soyayyarki. Cikin mota ya koma tare da tayarwa cike da farin ciki ya hau titi. Tana shiga gida ta ji Yaya Abba na bawa kaka labarin Khalid kamar yadda ya ji ana faɗi. Aƙalla su 10 ne wurin mahaifinsu wanda ke da mata biyu. Rufin asiri kawai yake da shi saboda ya ajiye aikin gwamnati. KIB shi ne sunan da aka san shi da shi kaf garin Jalingo saboda kuɗi da suna da ya yi cikin lokaci ƙalilan. Yana da yayye da ƙanne 'yan uba, cikinsu shi kaɗai Allah ya ɗaukaka kuma ya samu nasarar yin karatu mai zurfi. Har Allah ya cika mai burin shi na zama cikakken lauya saboda jajircewa na mahaifiyar shi, malamar makarantar sakandare. Kwatsam gwamna mai ci a lokacin ya zaɓe shi a matsayin babban mai ba shi tsaro, wato SSS, saboda gaskiya da adalci da ya riƙe. Allah ya ɗaukaka shi, mutane na matuƙar son shi da son kyautata mishi. Wannan dalili ya sa ya zama shahararren matashi mai tashen kuɗi. Maganar da ake yi a yanzu shi ke ɗauke da nauyin gidansu, kama daga karatun ƙannen shi, abin da za a ci zuwa sutura da duk wani abin buƙata na more rayuwa. Kaka, a ajiye wannan a gefe, yanzu haka maganar da nake miki yanzu ya mallaki gida wanda ya amsa sunan gida a cikin Jalingo. A ƙiyasta har yanzu ba a samu wanda ya gina gida irin wannan ba a wannan lokacin dai. Ga motocin hawa na alfarma sai ma wanda ya gani, sai dai bai taɓa yin aure ba, duk da akwai 'yan matan da ke nuna suna son shi. Ko abokan hulɗan shi 'yan siyasa suke son ya aura cikin yaransa, amma an rasa gane kanshi saboda mutum ne mai raha da son wasa. Ba ka taɓa ganin fushin shi ko abokin faɗan shi. Kullum cikin nishaɗi yake. Kaka ta ce, kai Abba, ina ka samo wannan labarin kamar ɗan jarida? Dariya ya yi, kaka mu ne ƙamshin gari fa. Kawai ki bari gayen ya haɗu ne ko ta ina kowa na son. Zan yi farin ciki idan ya kasance abokin rayuwar Huda. Yana magana yana kallon Huda da ke tsaye tana sauraron hirarsu. Sai mu taya ta da addu'a, idan alheri ne Allah ya tabbatar, domin wannan karon babu wanda zai tilasta ta. Cike da jin kunya ta shige ɗaki tana murmushi. Hanyar gidan iyayen shi ya nufa cike da zumuɗi, duk da kullum cikin fara'a yake. Ba ka ganewa idan ya shiga damuwa. Wannan dalili ya sa ko da ya kammala ginin gidan shi bai koma ba saboda shaƙuwa da ke tsakanin shi da 'yan uwan shi. Ko tafiya ne ya kama shi ba sa jin daɗi. Yau dai Abba da Umma za su ji labari mai daɗi. Ya furta cikin zuciyar shi. Dama kullum cikin maganar aure yana ce musu lokaci ne bai yi ba, sai ga shi rana ɗaya Allah ya haɗa shi da 'yar ƙwaila. Dama tsarin shi baya son tsohuwar mace. Gwara madaidaici su mori ƙuruciyarsu. Tunda Allah ya haɗa shi da Huda za ta makaranta, haka kawai ya ji ta shiga zuciyar shi lokaci ɗaya. Tsayar da ita da ya sa kamar direban shi ya yi, dama tsokana ce irin nashi kuma ya gwada ta, sai ga shi ta kasance mai nutsuwa da kamun kai. Wannan dalili ya sa ya shiga bincike a kanta, babu abin da bai sani ba. Babu abin da bai sani ba, ba a faɗa mishi ba, tun daga aurenta har azabar da ta sha a gidan, har zuwa zamanta a gida da shiga kotu da suka yi aka yi watsi da ƙara. Ya tausaya mata sosai irin halin da ta shiga na ƙuncin rayuwa tun bata kai ko'ina ba. Shi ne ya shiga ya fita da taimakon mai kawo mashi rahoto. Har aka samu Alhaji Tahir Jagaba ya sake ta. Hon ya danna wajen wani gida na zamani wanda ya sha gyara har ya gaji. Mai gadi ya wangale mishi gate ɗin ya kunno hancin motar ciki tare da sauke glass. Mai gida, barka da aiki. Mai gadin ya wangale baki cike da farin ciki, barka da shigowa mai gida. Dama sun saba da raha irin haka, baya bambance tsakanin ɗan gida da bare. Kowa nashi ne domin shi ba mutum ba ne mai girman kai. Ciki ya shige har wurin ajiye motoci ya faka, sannan ya fito cike da ƙwarin gwiwa. Ya nufi hanyar da za ta sada shi da sashen. Falon ya shiga da sallama. Sai maza guda biyu mace ɗaya wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ne zaune a falon. Welcome Mr. Goofy, sunan wani funniest animation cartoon ne suka saka mishi saboda yawan wasan shi. Yaran Umma, kuna jin daɗin ku fa, dubi Safwanatu har wani sheƙi take, ita ce ke bi mashi. Dariya ta saka, brother KIB ka faye zolaya, Allah ni da na fito camp a wahalce har za a kirawo sheƙi.
Dariya suka saka. Imran ya ce, "Anty Safwa, ke da kika ce mana daɗi kuke sha a camp ɗin?" Ai kuwa ya Imran haka ta faɗa. Ko yau da muka je gidan Anty Salma ta ce da ita, wai duk kuɗin da brother KIB yake tura mata, kaji take ci kuma a ciki ta canza waya. Zaro idanu ta yi tare da miƙewa a guje ta yi cikin shi. Khalid ya riƙe ta yana dariya, amma dai Safwa an yi babban banza, yanzu shi Munir ɗin zaki daka, yaron da kika ba shekaru kusan 10. Brother baka ji yana gulmata ba ne, idan ba a kwaɓe shi ba haka zai tashi da tsegumi kamar mace. Cike da shagwaɓa ta faɗa. Allah baki haƙuri, kuma ai ba gulma ba ce tunda a gabanki ya faɗa. Kai kuma kada a sake magana a gabanka ka zo kana faɗa. It's very wrong, ka ji my boy? Na bari, ki yi haƙuri to. A kumbure ta koma wurin zamanta saboda akwai saurin fushi. Shi Imran dariya yake ta musu. Ina Umma ne? Tana ɗakin Abba, suka ba shi amsa. Allah ya sa bata kwanta ba, na samo mata labari mai daɗi. Safwa ta ce ai kuwa bata jima da shiga da furar shi ba, ka san Abba bai iya bacci sai ya sha fura. Imran ya ce, brother, a fara ba mu labarin mu sha. Cike da nishaɗi ya zauna saman center carpet tare da miƙe ƙafafuwan shi kamar mai naƙuda. Kallon su yayi ɗaya bayan ɗaya, kowanne ya maida hankali kan shi har Safwa da ke chat ta bari. Kamar mai raɗa ya furta, na samo muku anty. Ye, kowanne ya fara tsalle. Har Safwa suna taka rawa. Wace ce haka mai sa'a? Daga bayansu suka ji tambayar. Umma ce, Ummansu ce ta fito da kayan da ta shigar. Barka da dare Umma. Barka dai Khalid. Ya wurin su kawun naka? Lafiya ƙalau suke, suna gaishe ku, dama zan shigo yanzu mu yi magana ne. Wa'innan yaran suka tsare ni. Ya nuna.
Ƙoƙarin miƙewa yake Munir ɗan shekaru 12 ya haye jikin shi. Sai ka faɗa mana za ka tafi, sai ka faɗa mana sunanta. Kwantawa ya yi jagab yana dariya sosai, zuwa wani lokaci ya tsagaita yana kallon su. Banda Umma da ta wuce kicin abinta da gani. Ɗaga ni zan faɗa muku sunanta. A gajiye ya sauka daga saman jikin shi, sunanta Ƙwaila. Ƙwaila, suka haɗa baki cike da mamaki. I mana, domin bata wuce sa'ar Kamal ba. Shi ke da shekaru 17, shi ma ya gama sakandare. JAMB result yake jira. Safuwa ta fashe da dariya, amma dai brother ka yi ƙoƙari. Duk ajinka kyau da kuɗi ka rasa wacce za ka kwaso mana sai 'yar yarinya. Ina ruwanki, ko saman kanki za ta zauna. Na fi son irinsu domin sun fi daɗin soyayya. Yana kaiwa nan ya wuce shiyyar abbansu saboda ya san idan ya biye masu za su yi ta shiririta ne. Salama ya yi a ƙofar falo aka ba shi izinin shigowa. Saman kafet ya zauna tare da naɗe ƙafa. Barka da dare Abba. Faɗaɗa murmushi dattijon ya yi yana saman resting chair. Barka dai Khalid, ya aiki? Alhamdulillah, ya ƙarfin jikin? Da sauƙi sosai, ana ta shan magani dai. Ya wurin su kawunka Mamman? Umma ta dawo ɗauke da tray wanda jug da cup ke kai. Damammen fura ne da ta sha nono. Gaban Khalid ta ajiye ta ce bismillah. Na gode Umma. Ya buɗe yana tsiyayawa a cup ɗin, a hankali ya kai bakin shi. Sai da ya kurɓa da yawa sannan ya sauke cup ɗin. Abba, dama wata magana na zo da ita.
A to, ina saurara.
Wata yarinya ce na haɗu da ita tun lokacin baya unguwar su kawu. Bayan na yi bincike a kanta kuma na gamsu. Shi ne na tafi gidansu neman izini, aka ce in bari su yi shawara. Murmushi suka faɗaɗa, alhamdulillah. Dama na faɗa wa ummanku ta daina damuwa, komai lokaci ne, kwata-kwata ai baka wuce 29 zuwa 30 ba. Duk ta matsu da rashin aurenka. Cikin jin kunya Umma ta saukar da kai, ‘yar gidan wane ne? Abba ya jeho mai tambaya. Sunan shi Malam Muhammad Mai Kaba, Allah ya yi mashi rasuwa shekaru 8 da suka wuce. Yanzu tana zaune a gidan kakarta. Allah masa rahama au. ‘Yan gidan marigayi Malam Nasada Mai Kaba kenan ko? I Abba. Kakanta sanannen mutum ne a garin nan, zuri'arsa akwai nasaba da dattako. Allah ya shige mana gaba. Amin, Umma ta ce. Karatu cikin jin kunya ce a sakandare take na 'yan mata. Ka ce yarinya ce sosai, amma kana ganin iyayenta za su aminta a yanke mata karatu saboda aure? Umma bata wuce sa'ar Kamal ba, amma ta taɓa aure. Aure, iyayen suka haɗa baki. Bai ɓoye musu komai ba akan auren Huda da Alhaji Tahir Jagaba, amma bai faɗa musu ta zubar da ciki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane ba su da mutunci.
Yarinya ƙarama ta shiga wannan dangi na rayuwa. Yarinya ƙarama ta shiga wannan ƙangi na rayuwa. Kin ji wani irin jarabawa na rayuwa? Ita dai Umma jikinta ya yi sanyi matuƙa domin yadda take ji ana labarin Alhaji Tahir Jagaba da iskancin shi a gari, ba za ka so haɗa zuri'a da shi ba bare wacce ya aura ya saka ɗanka ya aure ta. Magana Abba ya dawo da ita. Wannan jarabawa ce na rayuwa, kowane bawa da irin tashi. Ka ga idan ka aure ta sosai sai ka tallafa wa rayuwarta. Allah sarki, Allah ya sanya albarka ya sa muna da yawancin rayuwa. Amin Abba, zan shiga daga ciki saboda gobe da wuri za mu tafi Lagos da mai girma gwamna. Allah ya tashe mu lafiya, Abba ya ce. Ita Umma hankalinta a tashe yake, ta yi nisa cikin tunani. Jiki a sanye ya fito domin bai ji daɗin yadda umman su ta canza fuska ba. ‘Yan ƙannen nashi na falon har lokacin suna kallo banda Safwa. Munir ya taso, Mr. Grofi, don Allah ka faɗa mana sunan antinmu. Murmushi ya yi, sunanta Khadija. Yanzun ka shiga ka kwanta gobe. Gwara Kamal ya gama nashi sai zuwa gaba. Sai da safe ya musu ya fita zuwa sashin shi, Safuwa ya gani a harabar gidan tare da mai neman aurenta suna hira. Saman fararen kujeru suka gaisa ya shige a sanyaye. Kayan jikin shi ya rage tare da watsa ruwa sannan ya gabatar da shafa'i da wuturi. Ya yi shirin bacci duk da akwai jibgin aiki a gaban shi na bincike, wato research, akan wani shari'a da za su gabatar a cikin makon. Kawai ya ji ba zai iya aikin ba, dole ya fahimtar da Umma, amma ta yaya? Tunani ya fara yadda aka yi san komai akan Huda. A ranar da suka haɗu da ita sun fito gidan kawu Mamman ne, Kamal direba zai aje shi gidan gwamnati, daga nan ya tafi da mota wurin wanki. Suka hango ta daga nesa tana tafiya cike da nutsuwa. Ya ba Kamal dama ya rinƙa binta a baya duk da dai bai ga fuskarta ba amma ya yaba da nutsuwarta. A hankali suke biye da ita har gate ɗin makaranta. Ganin za ta shige ne ya ba shi dama ta sha gabanta. Ganin za ta shige ne ya ba shi dama ya sha gabanta har suka yi cece-kuce wanda gwada ta yi domin ya ƙara tabbatar da irin tarbiyyarta. Bayan ta shige makaranta ne ya tambayi Kamal ko ya san ta, domin direban motar haya ne daga baya ya dawo aiki ƙarƙashin shi. Ya ce bai san ta ba saboda bai ga fuskarta da kyau ba kuma ba a san sunanta da unguwar da ta fito ba. Haka ya haƙura amma tana cikin zuciyar shi har ranar da ya haɗu da ita ta fito gidan mamansu za ta gidan kaka. Ta ruga a guje lokacin shi kuma ya fito daga gidan gwamnati da Hilux za shi gidan kawunsu ya ci abincin dare. Ganin ta shiga lungu ya sa ya tambayi wasu yara sunanta aka faɗa mishi kuma har gidan Bintun aka nuna mishi a matsayin gidan iyayenta. Amma gidan kakarta Maman Amina mai abinci a tasha take zama. Sai da ya koma gida ne yake faɗa ma Kamal direba ai ya gano inda take. Har katse shi yayi yana faɗin ya gane kakar ai saboda ya yi ɗaukar fasinja a Jalingo Main Park amma zai sake bincikawa idan ya fita. Kowa ya san ba duka ɗan adam zai yi rayuwa a tasha Allah ya kuɓutar da shi daga shaye-shaye ko aikata miyagun ayyuka ba. Hakan ce ta faru da Kamal direba saboda tsabar shaye-shaye ya yi hatsari da motar mai gidan shi. Allah ya tsare fasinjan ba su samu rauni ba amma ya jigata kuma mota ta tashi aiki. Dalili kenan da ya sa ba a sake ba shi mota ba har Allah ya haɗa shi da Khalid a rayuwar shi ta inganta. Yana barin gidan ya nufi tasha wurin zaman su rumfar Tani mamar kowa, wanda yakan jima bai ziyarci wurin ba gudun ɓacin ran mai gidan shi. Bayan sun gaggaisa kamar yadda suka saba ne yake tambayar ta ko maman Amina mai abinci na da wata jika mai suna Huda. A wulaƙance ta kalle shi sama da ƙasa ta yi dariya sosai sannan ta ce me yasa ka tambaya? Ya ce mai gidan shi ne ya ga yarinyar yana so. A wannan lokacin ma dariya ta sake yi kafin ta tsagaita. Mai gidan cikin ƙaguwa da rashin menene a ciki idan ya ce yana son ta, ko don kun yi ta cusa kai ne ba. Dariya ta sake. Amma ba ka da mutunci, sau nawa ina bin ka ko kuɗi zan biya in samu shiga wurin mai gidanka amma fafur ka min baƙin ciki. Wallahi bari in faɗa maka, yarinyar nan da kake ji da gani kayan Alhaji Tahir Jagaba ce. Yanzu maganar da nake maka tana ɗauke da auren shi, idan ma zai haɗe kwaɗayin shi ya haɗe don an riga shi. Mamaki ne sosai ya cika Kamal a ce wannan 'yar yarinyar matar aure ce kuma matar babban mutum kamar Jagaba, amma take tafe a ƙasa a wulaƙance. Ko dai ƙarya mamar kowa ta shirya mashi saboda tsabar baƙin ciki irin tasu ta 'yan bariki.
Na san za ka yi mamaki, amma ba abin mamaki ba ne. Idan mai gidanka ya shirya karɓar ta, sai a yi ciniki ku biya. Zan faɗa muku komai a kanta da yanda aka yi na sani. Barin wurin ya dawo gidan zuciyar shi babu daɗi, da ƙyar ya sanarwa Khalid wannan mummunan labari. Gashi yana shirye-shiryen fita ƙasar Cyprus course na shekara ɗaya. Shi ma dai ya yi mamaki a ce kamar wannan yarinyar tana da aure. Idan da gaske ne, me ya dawo da ita gidan iyayenta? Ya zama dole ya ga mamar kowa kamar yadda Kamal ya faɗa mishi, domin yana son sanin komai. Cewa ya yi da Kamal ya faɗa mata a shirye yake ya biya ko nawa take so idan ta aminta, su haɗu a park da yamma. Lokacin da saƙo ya iske ta, bata yi ƙasa a gwiwa ba ta amince domin ta. A ranar da yamma ya shirya suka fita tare da Kamal har park ɗin, tana wurin ta zauna. Ya aika Kamal ya ce ta shigo mota, suna buƙatar sirri ne. A yangance ta nufo su, kayan jikinta kamar za su yage saboda nutsuwa. Kayan jikinta kamar za su yage saboda matsuwa. Kai babu ɗankwali, an sha gashin doki. Tana nufo su ya ji wani irin faɗuwar gaba, nan take ya shiga jero addu'o'in neman tsari domin ya tsani hulɗa da irin waɗannan matan 'yan duniya. Allah ne ya taimake shi ya riƙe ibada, domin kafin ta fito daga gida sai da ta yi wanka da wani magani, ta murje jikinta da asirtattun turaruka. Sai kwalli duka na farin jini da ɗaukar hankali. Gaba ya ce ta zauna wurin da Kamal yake, sannan ya ce da Kamal ya fita ya ba su wuri za su zanta. Sai da ya tabbatar Kamal ya yi nesa da su sannan ya ɗauke kai yana kallon waya ya ce, faɗi ko nawa kike so, cash ko transfer? Sannan ki faɗa min gaskiya abin da kika sani domin ba na son ƙarya. Kwarjini ya mata sosai, ta zuba mishi idanu tare da kasa magana domin irin namijin da take matuƙar so kenan a rayuwarta. Kin yi shiru, ya katse ta domin baya son a haɗa ido ya hango fitina da duniyanci kwance cikin idanunta. Kamar yadda na faɗa wa Kamal, Huda matar Alhaji Tahir Jagaba ce. Matsala suka samu ta dawo gida kusan shekara kenan, amma ya ƙi sakinta. Katse ta yayi, ko ya aka yi kika san da haka? Saboda ina yi wa Alhaji Tahir Jagaba aiki a kanta ne. Wane irin aiki kenan? Akwai ranar da kakarta ta same ni da maganar zubar da ciki har na aminta. Da ƙyar duba da cikin sunna ne, sai bayan ta tafi na sa aka bincika min wane ne mijin yarinyar, domin ni aiki na neman kuɗi ko ta halin yaya ne. Manufa idan mijin nata mai damshi ne in yayi rabona, sannan in haɗa su can ta ƙare musu. To muna rabuwa da maman Amina na saka wani yaro mai suna Lamiɗo. Ya bi ta baya har gida aka samar min wani abu dangane da ita. Cikin sa'a ya haɗu da wani ɗan gidan Bello wanda ke zama tare da kaka idan ba ku manta ba. ₦1,000 ya bashi ya janyo mana shi har rumfar mu. A nan ya fayyace komai dangane da aure da wanda take aure. Na ji daɗi sosai ganin harka ce mai tsoka. Na sallame shi da abin arziki da alƙawarin zai rinƙa kawo min ziyara duk lokacin. Sannan na saka aka ɗauko min kumburin Alhaji Tahir Jagaba a Facebook ɗin shi. Domin na san ƙadangaren bariki ne kuma bunsuru kamar yadda muka yi. Kamar yadda muka yi haka na tura mishi saƙo ya faɗi inda za mu haɗu akwai harka idan zai biya kuɗaɗe masu dama. Bai ɓata lokaci ba ya kira muka yi magana. A ranar muka haɗu a guest house ɗin shi, na faɗa mishi akan maganar matar shi ce. Sai ya nuna ya gama da ita, baya buƙatar jin komai da ya shafe ta. Ba haka na so ba, amma na lallaɓa shi akan za a zubar mishi da ciki, ya kamata ya yi wani abu a kai. Sai ma cewa ya yi ba cikin shi ba ne, saboda haka ya riga ya lalata mata rayuwa, don haka in kwantar da hankalina in lakaci arziki, ita kuma yanzu ta fara shiga damuwa domin ita da aure har abada. Kuma ba zai taɓa sakinta ba ko da za ta mutu da auren shi ne. Na ce ina son dalilin da ya sa zai rabu da zuƙeƙiyar 'yar shila kamar Huda. Shi fa ya bani labarin irin wanda a farko ya nuna mutuwar santa. Sanda ya fara saduwa da ita ya ji ya tsane ta, baya son ganin ta. Haka dai na yi ta lallaɓa shi akan zan rinƙa kawo mai rahoto yana biya na. Muka yi ciniki 200,000 zai biya, daga nan muka gama sheƙe ayarmu ya ba da 150,000 har ladan akan zai cike kuɗin idan ya ji daɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.